Gwargwadon niyyar mutum, gwargwadon taimakon Allah da zai samu. Gwargwadon niyyarka, haka kuma gwargwadon taimakon Allah da zaka samu a rayuwarka.
Haka. Haka.
So yana daga cikin abin da ya kamata magidanci kar ya zamanto shi kansa yana kudurta alheri zuwa ga iyalinsa.
Alhamdulillah.
Fastausu bin nisa'i khaira.
Khaira.
Ku yawaita wasiyan alheri ga mata. Ka riƙa kudurta alheri kai kanka, misali tunda zaka baro kasuwa, tunda zaka baro office, tunda zaka baro inda ka taho da alheri, ka taho da nishadi, ka taho da tsaraba, ka taho da duk wani abu na alheri zuwa ga iyalinka.
Haka.
Ka dawo ka yi sallama, sallama yin sallama ga shiga gida yana sanya albarka ga gida.
Alhamdulillah.
Har kuma hadisi ya tabbatar cewa inda za ka yi sallaman kuma ka karanta suratul ikhlas, arziki yana tabbata a gida ga ku mutanen gida.
Masha Allah. Haka ne.
To irin wannan ka shiga, ya kamata ita kuma a ce tana da wayewa, oyoyo an dawo kaza kaza, sai ki koyi da matan Annabi Muhammadu.
Allah, Allahu akbar, gaskiya ne.
Sai zo ta tarbe ka, ta rungume mijinta Alaji, tun daga nan ta riga ta kafa. Amma misali ya shigo gida ya sallama cikin ki fitowa, so ko kuma ya zo ba ma ka dawo ma fa ba sani da ka ba sani da zuwa, maybe ma kai malam, kai mata kuma kuna da matsaloli fa.
Haka babu su.
Mutum ne zai ji ba ta sanya akai ba, daɗi da wahala, ya sayo ɗan abu a leda ya shigo da shi gida, ki karɓa ma ba za ta karɓa ba, wallahi tallahi malam.
Karɓa. Subhanallah.
Ya ka samo abun ba ta sani ba, ta bakka da leda a hannu.
Da a hannu.
To tun daga nan ma ba ta rusa mu'amala ba.
In ka matsa ita ce ajiye nan. Ajiye nan mana baka ga.
Hakan wannan musiba ce ma, tun daga rashin karɓar leda nan wallahi kin barar da daranki.
Gaskiya ne.
Wallahi mana ta barar da daranta.
Gaskiya ne.
Inda ce da ya dawo ɗin nan kin tarbe sa, oyoyo kaza kaza, haka dawo. Ai ban ji shigo ka ba wallahi kaza kaza kaza, sanda zuwa ya gaji a kika karɓi ledan nan da girmamawa, zai ji daɗi malam.
Eh, eh. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Ka gani za ka shiga ne ko za ka zauna ne?
Eh.
Ya zauna ka, in kuma zai shiga ɗakin shi ne yana so ya wuta biyan buƙatar, sai yayi ya fito kaza kaza, akan abinci ne ko sai ka huta.
Eh.
Ka gani abin da ya kamata kaza kaza. Ka gani ishara ce malam.
To wannan dai ishara ce. Ko ka ce Kukan Kurciya.
Wasu su matan kaga zumunci namiji ya taho, ka taho da nishaɗinka, sannan ta lalata abu. Ta rusa duk wani duk shirin da ka shiryo mata na alheri da komai
Bisa nishaɗin. Duk raken da ka sha da sauran. Allah ya kasa.
da naman da ka ci a waje a kasuwa ko a ofis.
Don ka samu ƙarfi.
To kawai da rashin karɓar ledan nan da bata yi ba duk ya rusa abu.
Musa.
Ta barar da daranta kawai malam da ƙaramin abu. Ba saboda bata iya sanar da zuwa ba. Saboda girman kai da jiji da.